Gumi na yake ci.
Barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokaci. Wannan gidan TV mai suna MU Hausa TV ya yi tattaki don tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan diloli a wannan kasuwa mai albarka. Ranka da za mu so mu ji sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Sunana Ibrahim Usama.
Za mu so mu ji hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa.
Ina sai da barkono. Asalin iyayena 'yan Madobi ne, amma ni a Kaduna nake. Ina sana'an barkono, ina supply zuwa Shoprite, ina supply Elion, Chevron da sauran ɓangarori haka. Nakan ba su, even Eco Hotel muka yi musu supply.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji matakan da ka yi da kuma gwagwarmayar da aka sha.
Eh, gaskiya ni dan gwagwarmaya ne, saboda ba na yadda a danna haƙƙin wani, ko na san shi ko ban san shi ba. Kuma na taka matakin PA na Executive Director, Federal Republic of Nigeria International Trade Fair Management Board. Ni ne PA na political matter na Mrs. Lucy Ajayi. Yawa, shine abin da zan iya introducing ɗin kaina kenan.
To yanzu za mu gaya mana inda kake ba, a wace kasuwa ce, a wani gari ne?
Yanzu Ina Mile 12 ne, ina Lagos. Ina kasuwar Mile 12. Ina so idan lokaci ya yi ma, insha Allahu, ina neman takara na zama ciyaman ɗin kasuwa Mile 12 idan Allah ya ara mana rai da lafiya.
To ranka ya daɗe, daga fara wannan gwagwarmaya zuwa yanzu, wani irin ci gaba da nasarori aka samu?
Eh, ci gaba da nasarori, alhamdulillah. Duk wani yaro da muke tare da shi, in dai yaro na ne, za ki ga ya mallaki shago ko ya siya gida, yana da jalinsa. Tun da nake, tun da Allah ya halicce ni, ban san wai wani abu bakin ciki ba. Sai dai idan ka yi min, zan yi maka. In baka yi ba, ba ruwa da kai. In ina son ka, ina son ka. Ba na son ka, ba na son ka. Wannan shine ɗabi'a.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta dangane da kasuwanci?
Eh, ƙalubale ake fuskanta a kasuwanci, wani zubin za ka tara jali, waɗansu zo su ɗiba bashi, daga nan su gudu. Ka gani jalinka ya wargaje, sai ka ƙara tattalin wani. To ana samun wannan ƙalubale haka. Baka san mace ba da ɗiba kayan miliyan 5 ko miliyan 3, daga baya idan ba Allah ya yi maka wannan ba, ya yi maka gyaɗan dogo, sai ta gudu da shi. Ko ka je ka ba kamfani su yi, ka yi supply, su naƙa, at long last sai su yi rejecting. To daga nan sai su yi haɗa ka da mutane in ba kuɗin ka bane.
Ya yanayin hada-hadar barkono in ka kwatanta shi da arewa da kudanci?
Hada-hadan barkono, gaskiya hada-hadan barkono a yanzu, barkono ya yi ƙasa. Da barkono za ka sai da shi 300,000 da wani abu, kuma an siya barkonon ne bai wuce 20,000 ba, 18,000 aka siya, sai za ka sai shi 300,000 da wani abu. To yanzu ko barkonon kwanaki ana sai da shi naira 200,000, sai ya gashi ya koma 80,000, ya koma 60,000. Ya zama na ma bai da farashi. Yau ne ake soke sabon kaya. Sabon kayan ma abin da aka so shi daga can 60,000, to a nan ko sai a sai shi 80,000. Za ka biya kuɗin bashin mota, ka biya kuɗin shago da sauransu.
Ranka daɗe, za mu so ka tallata kayanka ga masu kallo da sauraro, wanda ko da wani zai ga shirin yana sha'awar mu'amalantar ka.
Eh, abin da yake akwai, na farko dai mu 'yan siyasa ne, na biyu kuma mu 'yan supply ne. Muna supply ɗin abin da ya shafi kayan abinci daga nan zuwa irin Shoprite, Eco Hotel da Chevron. Yana nan a Elion, a nan wajen Pinshaw William. A nan muke ƙoƙarin hada-hadan kasuwancinmu. Kasuwancinmu a nan dai aka haife mu, a nan muke mu'amala, amma kasuwancinmu yanzu saboda da bunƙasan shi ya fita ne waje. Muna kai Lekki Ajah, muna kai Alausa, muna kai Festac, muka kai different area.
Ranka daɗe, za mu so mu ji lambar waya.
Lambar waya na
Neman ƙarin bayani.
08035582851.
Mun gode.
Shine WhatsApp ɗina, shine lambar waya na.
Kana nan a kasuwar?
Ina nan a kasuwar Mile 12 Market International. Yawa.
Kasuwan nan muna alfahari da ita kuma kasuwar mu ce.